للمتقين. ومن أهل الكتاب. A nan jiya, a karatun jiya, mun ji inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hakaito mana yadda Nasara Najran suka gudana da manzon Allah cewa yaya ne yake faɗan wani irin magana akan mai gidansu ko mutuminsu. Sai manzon Allah ce, wane ne? Sai suka ce Isa ma. Kamar yaya? Mai wani irin magana nake yi akan su? Ce kana cewa wai bawan Allah ne, manzo Allah ne. Sai ce ƙwarai kuwa. Kai ka taɓa ganin wani halitta irin shi? Ko ka taɓa jin labarin wani halitta irin shi? Sai ce to na ka taɓa ganin mutum irin shi wanda aka yi shi ba uba? Sai manzo Allah ya musu shiru kaɗan, can sai wahayi ya sauka. Sai Allah ce ya musu: inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, al-haqqu min rabbika fala takun min al-mumtarin. A shi Annabi Isa da suke magana a kai, a ai misalin shi misalin Annabi Adamu. Annabi Adamu ma nashi a ai akrab na inna Annabi Isa garibu ne. Ma'ana in abin mamaki baƙon lamari ne, to na Annabi Adamu ya fi zama baƙo, don shi ba uwa ba uba. Wannan ko da uwa ba uba, kaga shi yana da kashi ɗaya ɗaya ne babu. Aka wuce nan, aka zo bayan an gama wannan tattaunawa, suka ce su fa ba za su yi ba. Aka yi ja sai Allah ya ce to ka ce da su ku zo, su zo da kai da su ku yi mubahala. Wato ku zo mai ƙarya, wani wasa na yara da suka ce wasu mai ƙarya ɗan wuta ko? To ku zo da kai da su, ku zo ku yi mubahala, ku tsine ma juna, Allah kuma zai karɓi mubahala, ku yi addu'a. Maza Allah ce ku kwaso, qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ku zo ga ni ga ku, Allah zai amsa. Ya ce masa Sayyidina Hassan da Hussein da Ali da Fatima, ya ce ina addu'a kuna da amin, ku ku kwaso iyalan ku, ku zo mu zo filin Allah mu zo mu tsine ma juna. Shikenan sai suka yi ta kula su, sai wani malami a cikin su ce kai, kun sha burkutu ne, ba ku san cewa da gaske ga alamomin da suka nuna muku shi annabi ba ne? To ba wata al'ummar da za ta yi mubahala da annabi ta sai Allah ya kama ta. Saboda haka ku kiyaye wannan. Sai suka ce wa Allah za su je su shawara. Da safe ne gobe suka dawo daga baya suka ce to su sun yi shawara, su ba za su yi wannan, ai su manya ne suna da hankali, ba za su yi wannan ba, yanzu dai kawai ya bari a daidaita, bari a duk shekara za su ba shi wani abu. Za ka ɗora musu jizya. To bayan kamar an zauna lafiya ana nan kuma sai magana ya sake zuwa. Sai suka ce wai shi annabi yana so su riƙe shi yadda a Yahudu suka riƙi Uzairu Allah, Nasara suka riƙi Isa Allah, Sa'ibawa suka riƙi mala'iku Allah. To su ba za su riƙe wanda. Sai annabi ce a kai, ku bar cewa ina ce ku riƙe Allah. Ta'ala, qul ta'ala nad'u abna'ana, qul ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo da ni da ku ga abin da muke nufi nan, mu haɗa kan kalma guda ɗaya, shi ne ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Kada mu sake bauta ma wani abu, Allah kawai ku riƙe shi da riƙe shi, shi ne ya yi ku, shi ya yi ni, shi ya yi Uzairu, shi ya yi Isa, shi ya yi mala'iku. Magana cewa yana so ku riƙe da Allah, wannan ai bai zo na ga muku kowa ne Isa. A an zo biyu kenan ko an gama rigimar cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Yanzu an zo nan har sun yadda za su ba da haraji. Sai suka ce kuma wai annabi yana so su riƙe shi Allah. Ka san Yahudu ma da ka kiyaye shi. Aka fito nan